To, har yanzu yaran nan ba su dawo ba. Ba Harunan ba bare Kabirun ba, har yanzu ba su dawo ba. Allah ya sa dai lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawa yawa.
Bismillahi Allah. Ni dai wannan sallaman sallaman ake yi ta buga maka ƙofa to. Wane ne sai Allah. Ina ce Allah. Allah sa alkhairi ne. Ah, wa alaikum salamu.
Ah, barka da fitowa.
Kai ne kake ta bugun ƙofa?
Wallahi ni ne, Jamila.
To Allah sa lafiya dai.
Ah, lafiya lau wallahi. Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Wallahi tallahi kin san yanayin rayuwa ne. Yasa na zo domin mu dan tattauna.
To.
Eh, wallahi tallahi. Amma in ba damuwa ko dai kina da uzuri ne?
A'a, ba matsala, za mu iya tattaunawa ba. Bismillah.
To. Ai ni yanzu kin san abin da ke tafe da ni kuwa?
A'a, ban sani ba, sai ka faɗa.
Ba dai ko ai ce ku.
Ni kaɗai ce ma a gida, yaran.
Yawa.
A'a, su ma ba su dawo ba, tun ɗazu ma ina ta jiran su.
Allah mai iko. Dama dawa ne tsaye a karkarar nan na duba na gani na ga yanayin rayuwar nan inda al'amura suka taɓarɓare. Na ce to ya kamata makotaka ba wasa ba ce.
Gaskiya ne.
Yawwa. Tunda shi kansa Allah ai ya yi bayani akan makotaka da haƙƙinsa. Yawwa.
Tabbas.
Yawwa, ban da yi karatu ba amma ina sauraron gidan rediyo. Wallahi na sauraron gidan rediyo, malamai suna ta bayani. To da na ga haƙƙin makotaka shi yasa na ce bari in zo in sauke nauyina. In same ki in miki bayani akan al'amarin rayuwar nan ya ake ciki.
Game da me fa?
Kin san ni ba na son in zan yi magana yanzu za ki ga yaro ya gifta, yanzu yake ji magana ki te nisa.
Gaskiya haka ne.
Yawwa. Abin da dama yake tafi da ni. Yanzu ke dan Allah kin yadda yanzu ɗanki ya auri watan shashashen yarinya ta makocin nan naki?
Ni har dariya maka bani. Ina ko zan yadda? Da ko yarinyar lafiyan talau ma ina zan amince, bare ga ta nan sha girgiri bau.
Yawwa, yanzu Hauka ake yi?
Kai dai ga neman hanya.
A garin mahaukata ake?
To ai shine.
Ɗanki razzahi da hankalinsa da iliminsa da dattijansa ki ɗauka ki dankara a waccan mahaukaciyar? Ai ba hauka ake ba.
Ba ma mahaukaciyan ba, uban ma ya yake. Bare kuma yar.
To ni yanzu alasa da yaƙin yi sabuwar suya kuli.
Ƙwarai da gaske, jiya da daddare ma na ƙarasa suyan nawa.
Ga kuma ban da canji da kin kayan ko na zobiya ne.
A'a. Kakka damu, in dai kuɗi ne za a baka. In na baka kulli biyu ai ya ishe.
A da gudu ai kwaki na zan cikin san ni ba aure ne da ni ba, auren ya gagara wallahi har yanzu wallahi. Ya yi mun ɗauri wallahi.
To ai kai din ne dai kai sakakiya, ya kamata ka je ka nema. Ga mata nan da yawa a gari.
Ai na ƙi samu ne wallahi, na caza na bindiga.
Baka dai yi niyya ba. Kar ka manta fa tun fa muna kuruciya fa baka yi aure ba har zuwa yanzu. Ka gani ka gani ma da yarana. Har ma sun girma yanzu su suke zuwa ma su je su nemo min abin da nake buƙata, duk shi za su je su nemo min su kawo min in ci, in wanke kafana in zauna.
To kuma dai za mu yi, ai matan ne sun ƙi yadda wallahi tallahi, in ga ba zan samu wacce za ta so ni ba ne wallahi.
Ah, kamar ya sun ki yadda?
Wallahi.
Baka dai je ba. Baka je dai ba inda ake son ka. Da ka je da za ka same su.
Allah.
Eh.
Allah Jamila. To shikenan ba matsala, yanzu a miƙon kullun.
To.
Eh, a miƙon kullun.
To bari mu yi.
Yawwa, to. Ai sau a miƙon kullun nan in je in dan har hada.
To.
Yawwa, a fito lafiya.
Ehe.
Ina.
Au, ko kana da ma siga ko in haɗa maka da siga?
Allah.
Yi mana.
Wayo Allah da kai Jamila, Allah wallahi kai Allah. Fari zo take ta ɗauke ni. Alƙuran mu aure ke baki tsotsan jini.
Haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu a cikin wannan littafi nashi na hadisi sallallahu alaihi wasallam.
Rabe?
Na'am.
Wai kai bana ba za ka fita ciranin ba ne?
Kai, labarin da ciranin nan. Wallahi tala ina gama ciranin nan ba daɗi ne da ita ba. Daga gidan har wajen duk gaba ɗaya gari ya ƙone.
Subhanallah.
Ina gida ake kira na a waya. Wasu ma kuɗin motar da za su dawo babu.
Lallai ne. To kai ciranin ne ba za ka fita ba? Me kake yi a garin nan? Zaman banza kake, wata sana'a kake yi da ba za ka fita ka ba garin ka je ka nemo kuɗin ka ba?
Kai, ni ne nake zaman banza? Kai yanzu sai ka gaya min sana'ar da kake yi.
Ni.
Ni in ban gaya ma sana'ar da nake yi ba, amma dai kai dama an san kana fita. Yanzu kuma me zai zaunar da kai a gari? Ya kamata a ce
Idan ina fita yanzu kuma na ce ba zan fita ba, sai me? Ka zo ko dan ka zo ka tara tika tsikan yan mata kana koyar da su dan hadisi hadisi, shine zaka zo kana ce min ni ina zaman banza.
Ba dan hadisi hadisi ba, magana ce ta gaskiya ta so a gaya maka. Ya kamata ka bar gari tunda ba abin.
Kai dai kawai ka fito fili ka faɗa mana kana neman na ɗan cefa ne. Saboda idan ma dan kuɗin ya sadaka sadaka.
To dakata, dakata. Maniru, wai shin koyarwar da muke yi, muke tara mata muke koyar da su, shin ba abu ba ne mai kyau ne?
Abu ne mai kyau.
Ni fa ban ce ma abu ne mara kyau ba, amma ni ka ce min ina zaman banza shine kawai ni ban ji daɗin maganan nan ba. Wai kaga wannan ɗan iskan yaron fa?
Subhanallah, dan iska.
Eh mana.
Dan iska.
Ba ɗan iska ba ne ba. Kaf karkarar nan ba wanda bai san ubansa malami ba ne. Amma ka zo ka jibi kan fa daga nesa, kalli can fa, ko baka gani ba ne?
Wa iyaz billah. Ya kamata ku dinga kiyaye bakin ku idan kun zauna a majalisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta mutum ya zo ya zauna a gefen hanya ya dinga yi da wasu. Wannan ayi da wasu ne ai.
Yanzu dan na kawo gyara na yi laifi kenan?
A kuskure ne.
Mu ya tara kannan mu har da mu kanmu ma bai ban mu bai dinga cewa mu dinga bin Allah da Annabi kuma muna bin sa, amma ga ɗansa can ɗan iska ya lalace da kansa.
Sai ma fa dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ba za ka iya kiyaye dokokin hanya ba kada ka zauna.
Kaga malam, na ji na yadda, ni ba yadda ne bai ba, amma ni wannan hadisan naka ni na sun ishe ni. Kaga ma tafiya ta ni kama bata min rai, takalmi na ma yau baran sa ya gaba ta ba har gida aka dan.
Dan ya faɗa ma gaskiya shi ne.
Tallacin yi.
To Allah ya kyauta. Malam, yanzu kaga dai yanayin rayuwa ya zo, ya kamata da Allah da Annabi da abu da yake mai kyau mu dinga kiyayewa, saboda kaga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abu ce ta wasa. Ya kamata mu dinga kiyaye harshen mu, dinga kiyaye abubuwan da muka san in dai mun zauna a hanya ba za mu dinga kiyaye su ba. Haka ne yanzu ni malam ni ma zuwa zan yanzu ya kamata ka je ka same shi ku zauna don a tattauna, ka ƙara wayan masa da hankali, ko ba haka ba?
Babu damuwa insha Allah.
To Allah ya taimaka. To Allah ya taimaka. Ga huta lafiya. Huta lafiya.
Sarki.
Amin wa alaikum assalam.
Na ganka da Abuja.
Ai dole ne wallahi. Ka san duniyar yanzu ba sakewa ba kuma yadda da ita.
Ko kai ne?
Na ɗauka cewar wannan yaron mara kunya, na ɗauka shi biyo ne.
Wannan yaron?
In yi maganinsa.
Wannan yaron?
Ɗan gidan waccan mayar mana. Abin da ya sa saurara man nake yi, saboda ka san gwamnati ta ce kar mutum ya ɗauki doka a hannu.
Kamar shi ne kin. Ah, zo mana, zo zo ba. Ah, zo mana. Sarki ba yi ba ne.
Wallahi na san tare kuke da shi.
Yana ba yi ba ne. Wallahi ba kowa ai.
Eh, dama ban ɗaki zan zaga da.
Ba kowa.
Yawwa to.
Me ka Eh wallahi tafiyayya ce da ni wallahi.
Allah sarki bakan gizo. Bakan gizo babban amini na oyo Allah.
Shirin zaune an ce wai yafi na tsaye.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Wannan gaskiya ne. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau. A muke?
Alhamdulillah.
To madalla. Madalla.
Baba.
Lafiya dai?
Baba.
Baba kuma yau.
To ai.
Baba.
Eh.
Bakan gizo kuma hekkencin a kaina zai ta yi kenan.
Ba magana hikkenci.
Wallahi da hekkenci wani ya zaka ce min baba? Da baka taba gayan baba sai yau.
To ai daurewa take a daure mai daurewa.
To.
Eh, daurewa take. A'a, ba fa kowa nan.
To ina jin ka.
Yanzu ni ai baba duk wanda na ga zai taba ka wallahi ba zan ƙyale shi.
Wai dan Allah ka daina gayan baba ina. Me dalili?
To sarki.
Na'am. Yawwa. Yawwa.
Wallahi na ce sarkin ne hindi wani.
A kar ka samu damuwa. Kar ka samu damuwa.
Allah ne dai ikonsa, kaga dai al'amarin nan tun ina dai dan dagumi na.
Eh.
Muke harƙallan nan kake taimako na.
Na'am, gaskiya ne.
To sai na gani ma ya kamata in taimake ka.
Na'am.
Eh, tunda a garin Yawa.
Nagode.
Eh, a'a. Ai wannan yarinya Ladidi. Ita
Me taimaka? Zan ci ubanta, laifin me taimaka?
A'a, a'a, ba ka ci ubanta.
A ya ko dalili.
A'a.
Kai ɗin nan tare muka je zance gurin gyata mata da kai. Ba abin da baka tun daga farkon ta zuwa ƙarshe ta zo ta zage ka rashin kunya taimaka.
A'a, Ka daina.
Na san ba wallahi sai kira ci ubanta nan.
A'a, ya Ya haƙuri, ya Ni wallahi ƙauna ce tsakanina da ita da soyayya.
To shikenan.
Allah ne ya jarabce ni da santa da kuma ƙaunarta. Ta kama mini kunguru ta haƙi.
Kaga dakata don Allah. Ashe ni bakan gizo ban san mahaukaci ne kai ba, ban san ba ka da mutunci ba, ban san sakare ne, ban san dan iska ne kai ba.
Ni
Wato dan rashin mutuncin ma muna tare da kai mu je zance gurin gyatumar yarinyar nan, mu je ina ne guri a tare mana hanya.
Saboda gyatumar yarinyar nan na aure ta har muka haihu da ita, na samu ƴa ta wata, ka zo ka ce kana son ƴar ta ciki na. Muna tare da kai, ba wanda ya san sai ya kawai sai lalle na tabbatar mahaukaci ne kai. Kaɗan ya rage ka dinga cizon kwalta. Wallahi kwalta za ka dinga cizo sai tsaba hauka wallahi.
To kai in magana hauka ake, ga mahaukaciya na a gidanka?
Ai to saboda haka mahaukaci ko ya zo gidana ko? Mahaukaci ko ya zo gidana, tunda akwai mahaukaci a gidana.
Ai ni so nake in cire rigar ƙayar da ke jikinka, in aure ma ita in taimaka maka.
Ka batta in ma rigar igwa ce a jikinta ba abin da Ba na buƙata.
Tunda baka buƙatar taimako. Bari in ƙyale.
Mara mutunci. Ba na buƙata.
Ni.
Eh, mun bata. Wallahi tallahi baka da mutunci.
Ni ko?
Eh, kai din banza, kai din wafi. Ni za ka sha kake wallahi.
Ai in dai
Wallahi ƙarya kake wallahi, ƙarya kake wallahi, daga ƙarya kake wallahi.
In dai Haruna na raye.
Eh.
To na san dole he ka neme ni.
Da Allah ya safe.
Ah, wallahi tallahi ba zan kuma Wallahi ba zan kuma Ni za a yi wa iskanci?
Ba zan ba, eh, ba zan bayar ba. Iska ba yana ba hanya ta kaure. Eh, je ka dai.
Ni dai.
Eh, je ka nake da kai, je ka munafiki. Ba zan baka yata ba, mahaukaci.
Kai?
Na kwana.
Me nake gani? Ke?
Na kwana.
Na kwana a itacen mangoro. Me ya kawo ki gidana? Tambayar ki nake yi.
Nema? Kabiru.
Kabiru.
Eh, shi nake nema.
Shi kike nema? Me za ki da shi?
Eh?
Tambayar ki nake.
Babu, kwana 3 ban gan shi ba.
A'a, kwana 100 ne baki gan shi ba. Me rana zai da ke mahaukaciya irin ki?
Kai baba. Ana ina son shi, shi ma yana so.
A ina? Ba dai Kabiru ba. Me zai da ke? To ɗana ba zai taɓa auren mahaukaciya ba.
Yana so na, ina son shi.
Salamu alaikum.
Ah, Kabiru.
Kaga irin haukan ko? Kaga irin haukan ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Dauke ta ka tafi da ita.
Dan Allah inna.
Ka fita mun da ita daga cikin gida.
Ina son ta inna, ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Ki haƙuri inna, wallahi ina son ta.
Ka fita mun da ita daga cikin gida ko baka ji abin da na faɗa ba. Kai! Ka dawo. Inna lillahi.
Zo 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 zo.
To. Ina zai
Ina ne.
Kana ji na?
Ina jin ki inna.
Kana son maka baki?
A'a inna, ki haƙuri dan Allah.
Tambayar ka nake yi. Hakurin nan fa ta ishe ni.
Allah ki haƙuri inna, wallahi bana muku komai a
Yaron nan ina tausaya maka.
Idan na rasa ki bani da wata inna.
Kai!
Inna.
Kana so maka baki ne?
Dan Allah inna ki haƙuri.
Au, kana so ka kashe ni kenan.
Wallahi bana da.
Tambayar ka nake yi. To tashi ka tafi cikin ɗaki. In ga ta inda za ka.
Kai! Sarkin noma, ni za ka yi wa iskanci saboda na ce ina son Ladidi? Ya ce ba zai ban ba, ni zai wa haka sarkin noma. To na rantse da Allah ya ƙara kulla fitina da rikici tsakanina da shi. Ba matsala, wallahi tallahi da ni yake magana. Nan bari in je, na je na samu Haruna. Da ni yake zan.
Baba. Baba!
Ke.
Ni ba ka jina ne?
Me to?
Yunwa nake ji.
Yin me?
Yunwa!
Ki je yawon naki ki dawo yanzu ki zo ki je kina jinya ke wace irin mahaukaciya ne sha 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 ko. Wacce ba ki san abin da yake ba da Allah. Wai ke dan Allah wace irin balama ce ke ne da Allah.
Me balama?
Ban sani ba. Ke dan ubanki ga tukunya can, je ki ɗauko ki dafa na ciki, ɗauko. Nace je ki ɗauko to. Ɗauko ki jefa ciki dan ubanki. Ha la. Ke ke. Yanzu tukunya za ki ɗauko? Kaga sha sha sha.
Kai ne ka ce ɗauko ba sai
To sai ki dafa abin ki ci.
Baba, ni ba gaskiya ka bani abinci.
To. Ko dan Allah ya zaki eh?
Ba kai ne ka haife ba, kai ne ubana, me yasa za ka haife baka bani hankalin ba?
Au, to a kasuwa ke so ake nan. To wurin Allah ya kama kasuwa kullum tana ce zan je siyo miki. Ko da yake irin shuka ne.
Ni yanzu baba ni ba wannan ba. Kawai ni yanzu yunwa nake ji, ka bani abin da zan ci dan Allah dan Annabi. Ni wallahi. Dan Allah wani ka bani, wallahi Allah ni yunwa nake ji wallahi Allah.
Ke, ina zuwa. Ke, tsaya. Tashi ki je ki nemo awara ki ci. Wannan abu ne mai sauƙi. Ya za ki ɓata lokacin ki? Ungo. Yawwa, je ki samu awara ki ci.
To kai ba ka haɗa mun mana duka.
Gaba ɗaya?
To ya zai? Kawai ina.
Assalamu alaikum. Kabiru?
Na'am malam.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya gyatumas?
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla.
Madalla.
Dama kwan na son ganin ka, za mu yi wata magana da kai.
To Allah sa dai lafiya.
A lafiya, alhamdulillah. Bismillah, mu dan zauna ko?
Malam.
Yawa, bismillah. Yawwa. Dama ko ban ganka ba zan aika gidan ce ka zo saboda ina so za mu wasu maganganu da kai.
To malam, to ba damuwa.
Na ji abubuwa da suke ta faruwa a gari a kanka, a kan neman wannan yarinya da kake yar gidan sarkin noma. Na ji labari an ce mahaifiyarka ba ta son wannan al'amari. Kuma dai na bibiya, na leƙa gidan ma dai ban samu ganin ka ba, amma na haɗu da ita. Take gaya mun abubuwan da take gaya mun ba ta jin daɗi akan soyayyarka da yarinyar nan. To ya kamata ka gane cewar iyaye suna da matuƙar tasiri da muhimmanci a rayuwar mutum. Saboda kaga su ne suka ɗauke ka a ciki tsawon kwanaki, suka haife ka, suka baka ci, suka baka sha, har ka girma ka gano wata ka ji kana so. Da haka ya kamata abin da suka ce ba sa so a yi haƙuri a bar shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a hadisi ingantacce cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abu uwa, abu uwa, sannan sai aka yi maganar uba. Da haka kaga maganar uwa wajibi ce, dole a bi iyaye. Da haka ina jan hankalinka da a yi haƙuri a bi umarnin da uwa ta ce, wannan yarinya a rabu da ita. Rabuwa da ita shine alkhairi, shine zaka rabu da iyayenka lafiya.
To ba komai malam.
Allah zai kawo wacce za a samu. Wannan shine dama.
Ba komai malam.
Yayayen naka kuma?
Yana nan.
To To a gaishe shi da Allah.
yana nan. To zai ji
A gaishe shi da Allah. A ce ma gyatuman na ce yarinyan nan, yaran nan da ta kawo na maƙotansu ta ce an turo su akan maganar makarantar nan. A yi ƙoƙari da Allah ɗinka musu uniform nan. Yaran suna da hazaƙa. A gaishe ta.
To za ta ji.
Allah ya maka albarka. Amin. A huta lafiya. To a huta lafiya. A huta lafiya. A huta lafiya.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka ji wannan malamin yana nasiha sai ka ce yana fito. Wai in rabu da Ladidi. To na rantse kaf garin nan ni ban ga wanda zai raba ni da Ladidi. Ni da Ladidi fa mutu ka raba shi ma wallahi sai mun yi baran baran da shi. Na fuskanci shi, shi ma dan uwan wancan garan abokin na ne. To wallahi ka kiyaye ni malam. Kar ka ga na yi ma dubulun kawai na bi ka ne saboda ina dan girmama ka, amma next time in ka ƙara zuwa da irin wannan wallahi zaka gane kurinka.
Maƙota, maƙwabta, maƙwabta ɗin Allah ne. Maƙota, maƙwabta, maƙwabta ɗin Allah ne. Maƙota, maƙwabta, maƙwabta ɗin Allah ne.